ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتوقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذريته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatu mu da ya gabata muna karatu a cikin da Zuhani ila Ma'anil Qur'an da fadilatar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna suratul Baqara. Cikin iyawa Allah ta'ala a karatun da ya gabata mun aji aya ta 182. A yau muna 17 ga watan 1 2025, wanda ya daidai daga 17 ga watan Rajab 1446. Muna zama na 24 a wannan sura, zama na 23 da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 183. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara mana da ba mu musallai da yawa a cikin wannan karatun da ya gabatu, da kuma jan hankali ga al'umma Na bautar Allah subhanahu ta'ala kamar da kato gabata. Sai Allah yake shiga akan mu akan bautata ma Allah, musamman ibada ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar ta azumi. Azumi ibada ta wadda Ubangiji Allah ya fallanta mu al'umma. Allah ka ba mu ikon bayar da abin da ka ɗora mana. Malla ya ce sun shari'a ta'ala fi bayanin ahkami anwa'il ibadatul badaniyya. Sannan Allah ta'ala ya shiga hine mana bayanin hukumce-hukumcen nau'ukan ibada ta jiki. Wa qaddama fiha fi ma ya'ti as-sawm. Cikin abin da zai zuwa na ibada ta jiki an gabatar da azumi. Wa huwa ibadatul fardiyya fi shakhs. Ita ibada ta ɗaiɗaiku, kowa ga jiki ne haka je yana azumi. Amma kuma wa amma fi jami'il shara'il islam musamawiyya, ibada ta game dukkan shari'ar musulunci. Duk wata al'umma da Allah ya aiko, Allah ya dora mata yan azumi, ya aiko mata manzo, kamar yadda za mu jiya. Fa innahu yaksuru shahawa, azumi yana karya shawa, ya rage mu dan adam shawa. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar da mai tsira da amincin Allah ya ce: ya ma'ashar shababa, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Ma'aiki yake cewa kuma tasa wanda duk bai wuce sha'awa ba, Allah yana annabi na kira ne ga wannan magana. Allah ce kusa, annabi yake cewa ku samu abin aure ya je shi aure. Me ya hikimarsa? Ce fa innahu agadda lil basar. Aure yana hana zama bakin titi ana hana rinci idanu. Mai mata bai da uzurin da ke sa ya kama kallon matan mutane, sai dai lalacewa zuciya da rikicewa zamani. Amma baka da uzuri don ina shari'a ka ta tsanani don kai gaya ka yi. Amma mai mara mata shi ta lallaɓiya tana ija ne. Kuma wa ahsan lil farj, azumi kuma yana tsare farjin dan adam yin aure. Fa ma la yastati, wanda bai samu abin auren ba fa, annabi fa alaihi bisawmi, to ya kama azumi. Don haka gauraye ai ta azumi. Fa innahu lahu wuja'un, azumi da daka na yana yanke shawa. Malla ce wal ba'atul ma'unatun nikah, abin da aka ce ma ba'a abin aure, wa wuja'a, abin da ce ma wuja'a qadi shawa, azumi na yanke shawa. To Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu. Ya ku masu imani, Allah yana kiran dukkan wanda suka yi imani da Allah ubangijinsu ne, suka yarda da wannan shari'a, za su yi mata da'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yarda da littafin Allah shine littafin da za su bauta Allah da shiya. Allah yana kira gare su ce kutiba alaikumus siyamu, an ɗora muku yan azumi, an wajabta muku, an tilasta ku yan azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, ba ku ne farau ba, kamar yadda aka ɗora shi ga al'umma su gabace ku, min al'umma min wal anbiya, na al'umma su gabata da annabawa duka. Allah ya ɗora wasu annabi min ladun Adamu, tun daga annabi Adamu ila hadikum, har wannan zamani naku. Menene hikimar azumi ga bayan Allah? Sai Allah ce la'allakum tattaqun, lallai idan kuka yi azumi yana sa ku tsoron Allah, ku kare kanku ma'asi ga sabon Allah. Fa'idar azumi tana da yawa. Akwai abubuwa da yakan malamai suka ambata ga ciki da yawa na fa'idar azumi, amma da fa'ida shamila, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kudusi da yake cewa an Allah ya ce: kullu amalin min ibn adam lahu, dukkan aikin dan adam ya nashi na, illa sawm fa innahu li. Dukkan aikin dan adam ya nashi na, amma banda azumi, shi kan nauna, wa ana ajazi bihi, ni ne zan biya ne. Malamai sun yi maganganu game da wannan maganar da Allah ya ambata, ya ce banda azumi shi nahina, tare da sauran ibadu na Allah ne. In ka yi sallah Allah kawa, in ka yi menene Allah kawa, amma Allah ya cire azumi shi kadai. Sharhul Bukhari na Imam Abilal Asqalani ya kawo maganganu sama da 40 na maganganun malamai na cewa azumi mai hikimar da Allah ya sace na hina suna da yawa, amma kaɗan daga ciki ya ce saboda shi azumi ita ce bautar da ba a taɓa bautar wani Allah da ita ba. An yi sujjada ga wani Allah, an yi sadaka ga wani Allah, an yi duk ayyukan da aka yi ga wani Allah, amma baka taɓa ganin ana bauta da azumi da gunki ba. Shi kan ba a gunki azumi. Azumi ibada ta Allah ɗaya aka wa ita saboda nauyinta. Wasu ka ce a shi kimar da yasa Allah ya ambata sauran ibadu, Allah ya ba da limit ɗin abin da aka biya dukkan wanda ya wannan ibada.
Duk ibada da kai ana lunka ma daga 1 zuwa 10 har zuwa 700. Amma azumi shi bai da adadi, wanda zai biya Allah da kai ne. Shi ko Allah biya ne, ba magana adadi na ba. Shi Allah zai zubowa ɗaya na baka gwargwadon kima da kaddara da Allah ya kaddara baka. Don haka ba wata kima da ita ce sakayya ita mai azumi in yayi lada ga zagare, gwargwadon kusancinka da kare kanka da da'ar da kai cikin wannan azumi, gwargwadon ibadar ka da yawan ladarka a wajen Allah. Don haka azumi ya yi ƙarhin biya na mala'iku, ya yi ƙarhin biyan na adadin kaza ne, ba mai iya biya ne sai ubangijin da aka wa azumi. Akwai dai maganganu a wajen malamai kamar na ambata wajen 40 na menene hikimar da Allah ya zaɓi azumi ya bar sauran azumi, sauran ibadu ce bai ce shi na ba. Allah ta'ala ya samu gane. To abin ban magana akai wannan azumi, kamar da na ambata, ibada ta wadda ubangiji Allah ya farlanta ma bayi don su mutu ta mai da shiya. Amma sai dan adam ya bar abin da ahalar garai inda ba dan azumi ba, amma ya zo yana rusa azuminsa da kai ne da abin da dama haramun na gare. Domin azumi shine al-imsaku anil muftarat, kamewa daga mi dukkan abin da kada azumi, ci da sha da jima'i. Wannan shi ya bayyane azumi ka kame gare su. Waɗannan ci halan ne gare ka, sha halan ne gare ka, jima'i halan na gare ka, amma azumi an hana ma yanzu kuma kai yadda ka yi da'a saboda biyayya ga Allah. Amma sai ka dawo yan datsa, kana ƙarya, kana giba, kana waye, kana waye. Wa'annan dukkanin su muftaratuna. Bai kamata ka yi wasa a wannan wata mai albarka ba, ka yi ni da abin da Bahaushe ka ce ma ƙishirwa, ka sha da wata guda kullum ka hana makanka ci da sha saboda da'a ga Allah. Ka bar abin da dama halan na gare ka, amma da'ar Allah sa ka bar shi saboda da'a ga Allah. Amma kana aikata abin da dama haramun na gare ku babu azumi. Idanunka suna iya karya maka azumi, kunnanka yana iya karya ma azumi ga sauraron kiɗe-kiɗe da waƙoƙin banza, bakinka yana iya karya ma azumi ga ƙarya da giba da annamimanci da sharrukan da ake da harshe, ƙawahunka suna iya karya maka azumi. Don haka dukkan waɗanda abin kiyayewa na in kana azumi ka yi ƙoƙari ka yi istihadi ka kiyaye ka ga su ne ma illa ga azuminka. Aisha Allah shi ƙara mata yadda da sauran masu magabata suna da ra'ayin dukkan mutumin da ya yi ƙarya ko makamantansu abin da aka ba yana cikin azumi to bai da ma azuminsa, azuminsa babu shiya. Amma dai galibin sahabbai da sauran magabata sun tahi ga cewa akwai azumi ne, amma dai abin da babu lada. Ba ma'ana ya ɗauke farillancin azumin da Allah ya ɗora mai, Allah bai kama shi da bai azumi ba, bai da uquba ta Allah bai azumi ba, amma dai ladan da ya kamata mai azumi ya samu to ya kwashe abu ta wurin waɗannan ayyuka. Wannan aiko ba ƙaramin aiki ba ne, ka share yini tun hudowar rana har faɗuwarta, tun alfijiri kai har faɗuwar rana ka kame gaci da sha, amma kana ƙoƙarin rusa wannan azumin naka ka rasa lada ta yi, ka sha ruwa ko da aka shan ruwa kai baka da lada ko guda. Giba da munafuci da ƙarya da sauran saɓon Allah sun rusa ma ladar da ya kamata ka samu ga Allah subhanahu wataala, wanda Allah shi ɗaya ya san adadin abin da zai ba mai azumi. Ka yi wasa da wannan azuminka, ka je wuraren haramun ko ka saurari haramun ko ka tsaya kana kallon haramun kana ɗauke da azumi. Wannan ba ƙaramin hasara ta ba ga mai azumi. Allah shi kare mu. To da yawa mutane yana suna azumi amma sun ƙi azumi ga haramun. Dama azumi al-lughata al-imsak, kamewa. Lishina da Allah yake ba mu hikayar magana Annabi Isa alaihi salam da Maryam, da aka ce mata in ai mata magana ce mi inni nazartu lirrahmani sauma, shine kama baki ba ta ko magana ba ta yi.
To yadda ka kama bakinka ga ci da sha, haka ka kama bakinka daga maganganun banza da saurare-sauraren kiɗaɗen banza da waƙoƙin banza. Ka kama kanka ga dukkan ayyukan da Allah haramta maka. Allah ka ba mu iko, Allah ka shirya da muwa. Sai Allah ya ce fa innahu yakasar shahawa allati hiya mabda'uha. Shi azumi yana kara shawa wanda ita ce tushe ga saba mu Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana lokutan da aka wannan azumi wasu kwanuka na a tsawon shekara ƙirgaggu. Bi ma'ana Allah bai azumi shekara ai bai azumi ba, saboda sauwaƙa mu al'umma da tausayin Allah ga al'umma, sai ba su wata ɗaya su yi azumin wannan wata don samun falala da kaso mai yawa a wajen Allah. Kuma Allah ya gaya mana lalurori in sun faru a cikin azumi, wa'yanda ke gundaran mai azumi shi da waɗannan lalura shi azumi. Allah ya ba shi dama, ka san Allah mai sauƙin aiki na, yana tausayin bayansa da rahama ta yi. Sai ce an ɗauke ma wannan lalura da agare ka, ka ƙirga wasu kwanuka na daban ka ranka wannan azumin. Akwai abin da ka faɗa matasan malamanmu na zamani yanzu na shubha, cewa mai ciki ko mai shayarwa idan ta ci abinci ba za ta sha ba. Wannan shubha ce, kuma rashin fahimtar aya Allah ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila ayi halin, ina ƙara tunatarwa ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi ƙanana irinmu, duk wanda ya ga hadisi kada ya ɗauke da tsuran kai ne, ya koma ga magabata shi fassara mai menene ra'ayin magabata masanan gaskiya ga hadisi da Qur'ani, tun daga sahabbai da tabi'in tabi'in tabi'ina. Da wannan za ka tsira kuma ka tsira da waɗanda kaka faɗa ma. Allah ka tsira da muwa. Allah ce shi azumi ayyaman, wasu 'yan kwanuka na nasaba bil siyam, an azumci, an yi nasaba ga shi sai ayyaman ɗin nan da ai siyaman ayyaman, au ko kuma an yi nasaba ne na yasumuna ayyaman muqaddaran, ai 'yan kwanuka na ma'adudan ƙa'ilun au muwaqqatatin bi adadil ma'lumin. Shi azumi yana da wasu kwanuka na ɗan kwanuka sananni a da ƙargagi, wahiyar Ramadana, kamar shine watan Ramadana kama sai ati. Faƙallalahu, an karantar da wa'annan kwanukan ɗin ba a sa hidi shekara ba, tashilan alal mukallafina, don sauwaƙawa ga masu wanda shari'a ta hau. Sai Allah ce wa man kana minkum maridan, mutumin da lokacin azumi ya zo hina shuhudihi, sanda wata ya bayyana shi sai ga rashin lahiya, ko ana cikin azumi sai rashin lahiya ya zo masa, aw ala safarin, ko yana cikin halin tahiya, musafiran yana matahi safaral qasaru, tahiyar da aka yin ƙasar da ita, wa ajhadahu as-sawm fi halataini fi halaini, azumi zai wahal da shi cikin waɗannan halaye guda biyu, da rashin lafiyar shi ko kuma a halin tahiya, fa afdara, sai ya aje ya ci. Allah ya ce fa iddatun, to ya kirgi, ai fa alaihi amma afdara, shina akai ne na kwanukan da ya ci, ya karga min ayyamin ukhra, wasu kwanuka na daban, ya sumu ha badalaha, ya azumce su madadin wannan azumin. Domin Allah mai rahama ga bayansa bai ce ko babu ko daɗi ko ba daɗi ko da daɗi ko ba daɗi sai ka azumi. Za ka yi kana son rahama Allah, in ba kai ba kuma ya ƙona ka, ba wani abu na ba mai tambaya Allah. Amma saboda Allah mai rahama da tausayi ga bayansa sai ɗauke ma in uzuri ya kama. Sai Allah ce wa alal ladina yudiqunahu, shina ga waɗannan da ke iya yin azumi da wahala, a yaf'alunahu bi mushaqqa, Wayanda ke iya yin azumi amma sai sun wahala, kalhamilin, kamar mace mai ciki wanda azumi ba ta iya yi ne, in ta yi za ta iya taɓuwa ko cikin ta ya taɓu. Wal murdi'in, ko mai shayarwa wanda ita ma azumi na iya taɓa shayarwa ɗanta saboda rashin nono. Malamai sun ƙara cewa ko kuma yaron ko da ta ba wata shi baya ta karɓar shan, bai karɓar nonon kowa sai uwa ta yi, ko kuma ita ba ta da kuɗi ko mijin ba kuɗin da za a ba mai iya shayarwa. To duka waɗanga in ya kama fa'idatu ta ƙarga wasu kwanuka ta aji. Allah ya ce fa fidiyatun, ta ba da wani fansa madadin wannan dukkan yini ta ɗauki mudu ɗaya ta ba su wa sadaka akan wannan azumin da ta wuce. To wannan shubhar da ta faɗa, tunda an ka ce ka ciyar, to ai ba a ce kai azumi ba. Ko ba haka sunna da fassarar magabata mi a ita don an ci yarbe ka da azumi ga waɗanda suna iyawa. Ciyon da aka ɗauke ma azumi wanda ciyo na mustamirran la yurji bara'ahu, ba tsammanin a warke shi, ciwon da bai warkewa, ko tsohon da ya tsufa ƙwarai ba tsammanin warke jayewa tsufa shi. To waɗannan su ne ake ciyarwa kawai, ba magana mi yan azumi. Allah ta'ala ya samu gane. Fa'idatun wa alaihi ma aftara min ayyamil ukhra, ya ƙirga wasu kwanukan da suka wuce na daban. Wa alal ladina yadiqunahu yaf'alunahu bil mushaqqa, shina akan waɗannan da za su yi azumi da wahala, kal hamil wal murdi'in, da mai ciyarwa mai ciki ko mai shayarwa, fi fasa su ba da da'amul miskin, abincin ci da talakawa, qadar ma ya akuluhu fi yawmihi, gwargwadon abin da mutum ka ci ne ɗaya. Wa huwa muddun an galibil qutul baladin, shine mudu ɗaya na wurin jayan abincin gari, li kulli yawmin, ga kowane yini nashi da ya ci. Wa fi qira'atin bi idafatin fidya, a wata qira'a an jingina fidya ga abinci, wa hiya li bayanin wa kanul mukhayyirin bayna sawmin bil mushaqqa, amma suna da zaɓi ga mai iya yin azumin da wahala wal iftar, ko kuma su aje azumin su ci. Wal fidyatu ma'a qada, amma fidiyan nan ka sani tana tare da ranko. Allah ce wa man tadawwa'a khairan, wanda ya azumin nahila, an ƙara azumi kuma ya biyo da na nahila, sitta Shawwal ko azumin Alhamis da Juma'a da Atanin da sauran ayyukan da dai shari'a ta su da sunna, bi ziyarati sawmin ghayr al-fard alladhi kutiba alaikum, da ƙara wani azumin da ba an ka fallanta muku ba, min siyamin nafila, na azumin nahila, kama bayyana sunnatu, kamar suna ta bayyanar, fa huwa tadawwu khairul lahu. Wannan tadawwu inda yayi na nahila, yayi azumin da ba dole ba, alkhairi na akansa. Allah ka ba mu ikon yi. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum. Ya kai mai uzuri mai tahi, idan tahiyar ka kana iya azumi da wannan halin tahiya, ko marashin lahiyan da yana iya azumi tare da rashin lahiya ne bai kai lokacin da yake ajewa ba, Allah na gaya ma yin azumin nan shine alheri gare ku min iftar, daga ci, wal fidata, da baya suwa, fi haqqil ladhi yadiqunahu, ga wanda ke iyawa. Aw tawaddu wajibun ghayra lakum lima fihi min kasr shahawa, ko kuma azumin nahila na tadawu'i wanda ba wajibi ba, yin alheri na gare ku saboda yana kare shawa ga gwauraye. In kuntum ta'maluna, in kuna da sani, ku aikata abin da Allah ya ce ku aikata, shine alheri. Wa annahu khairul lakum faf'aluhu, idan kuna da masaniya cewa shine alheri, to ku aikata abin da alheri a kunku. Wa amma allazina la yadiquna sawma batatan, amma waɗanda ba su yin azumi gabaki ɗaya, likibarin, don tsuwa, sun tsuwa ƙwarai, aw mardin, ko rashin lahiya, la yurja bar'uhu, wanda ba a tsammanin a warke, fala sabila lahum lisawmi, ba su da damar yin azumi su. Wayanda fi haqqihim, abin da an kaso ga haƙƙin su, fidyatun faqat, su ciyar. Kullu aka kai azumi ka ɗauki mudunu nabi guda ka basuwa ga mai tsoho wanda bai azumi ko rashin lahiyar da bai warkewa. Summa bayyana al-ma'adudat, sannan Allah ya bayyana mana waɗanne kwanaka ne ƙirgaggin da Allah ka san mai azumi cikin sa, bi qaulihi, inda Allah ka cewa:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ta'ala yake bayyana mana lokutan da ake wannan azumi da kuma falala da albarkan da Allah ya tara cikin wannan azumi na saukar da littafinsa mai girma da kuma hukumcin ƙaddarorin da Allah ke zartarwa a cikin waɗannan wata mai albarka a wani yini mai albarka. Allah ka samu dace. Allah ya ce shahar Ramadana, wata mai na Ramadana, allazi unzila fihi alqur'anu, wanda Qur'ani ya sauka a cikin sa, min lauhil mahfuz. Allah ya ɗauko shi daga lauhil mahfuz suka baki ɗayansa Qur'anin sa ila sama'id duniya, zuwa sama ta farko ta duniya, fi lailatul qadar, a daren lailatul qadari. Fihi, cikin wannan littafi, hudan, akwai shari'a, ai halun hadiya min ad-dalala. Shi Qur'ani alhalinsa mai shiryarwa ne daga dukkan bata, duk wani aiki na wuta da lalaci da jahilci, Qur'ani yana tsamar da masu shiya zuwa ga ɗora su ga shari'a ta Allah. Allah ka ɗora mu akan sa. Hudan linnasi, shari'a ne ga mutane, wa bayyana ta kuma yana da ayoyi bayani, ayatul wadihat, shina da ayoyi bayyanannun ma'ana. Ba ciwon da Qur'ani bai warkar da al'ummar duniya ba. Shina da bayyanawa min al-huda, daga shari'a, mimma ya hadi ila al-haqqi, don yana shi sa zuwa gaskiya, min al-ahkami, ga hukumce hukuncensa, wal furqan, kuma Qur'ani mai fayyacewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin kafirci da tauhidi, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin alkhairi da sharri. Mimma yafarriqu bainal haqqi wal batil, don abin da Qur'ani ya tara na rabi tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai Allah ce wa man shahida, dukkan wanda Allah ya kai ma rayuwa ta aka ce wata ya bayyana, hadara wa huwa sahih, wata ya bayyana yana lahiya lau, ba wani uzurin shari'a, bin dalili ma ya ati, dan dalilin da ke zuwa, minkum, daga cikinku ya kuma musulmi, ya halarci shahar wannan wata, fal yasmu, to Allah yana bashi umarni ya azumtai. Da an ce an ga wata, ɗaukar azumi ya zama wajibi gare ka. Umira bi amrun bi wujubil sawmi alaihi, umarni na da ya zama wajibi na ɗauki wata. Wa bayyana sunnatu, suna ta bayyana mana anna awwal shahri, ana tabbatar da ganin wata ne farkon sa bisa yathbitu bi ru'yati adilaini, wata yana bayyana da ganin adilai guda biyu. A ce an ga wata, hukuma ta sanarwa, shi kenan wajibi ya na kowa ɗauki azumi. Aw jama'atul mustafida lil hilal, ko taron al'umma, ko da gidan karuwai da gidan banza ne da yan dambe, in dai musulmi ne suka ƙara, sai aka ce ga wata, to ba magana to da wani wa gani wani ba adalila ba. In dai taro sun gani, nan ba magana ba adalila ba. Aw bi kamal Sha'ban 30, ko inda watan Ramadana ya kammala kwana 30, an karga daga farko ne yau 30, an gane ko ba a gane ba, to gobe a tashi da azumi. Wannan rigingimu kullum muna al'umma na wahal da kansu. Sai wani ya tsaya ya ce shi sai ya gani da ido ne. In dai ma'aiki Allah wanda Allah ya sauwaƙe mai komai, ya so ya gani yana iya gani, amma aka gano manzon Allah an ka ce mai an ga wata, annabi ya yi umarni a ɗauka kuma ya ɗauka. Kai ɗan adam, in babu kaudi irin naka, ka ce sai ka gani don Allah, waƙa biya shaidan? Ko baka yadda ganin rediyo ba, shin rediyo ana shina sanarwa da kai ne ko mutane a ciki? GM da duk wani wanda a gidan rediyo yana fara sanarwa gidan rediyo ce an ga wata, ba a bashi umarni ba. Allah ka shirya da al'ummarmu.
Yana zan wajibi akwai matsaloli guda uku da ya kamata kowane mu ji tsoron Allah. Na farko dai, mai alfarma sarki musulmi shi ma ya ji tsoron Allah. A ce an ga wata, ya ce wai bai yadda ba. Kwamiti sun tantance duk abin da a ka'ida an cika, ya ce bai yadda ba. Shi ko shina cikin ɗaki ɗaya na bugu ne, ce bai yadda ba saboda mi? Kwamiti ya ƙare. To me ya amfanin kwamitin da an ka naɗa? To ya jaya kwamitin, ya tsaya shi a ce abin da kai ne, ya tabbata cewa akwai illar da ya sa bai da ba. Amma bai yiwa ba illa ba komi, kwamitin da an ka ba amana sun tantance dukkan ƙa'idodin shari'a sun cika, a kawo mai a ce bai yadda ba. To wannan wata sabuwar magana ta sai zo da ita, kuma shi zai wargaza al'ummar musulmin Najeriya da kai nai in bai ji tsoron Allah ya ba. Ko da alhamdulillah yanzu ya yi dama, amma tabban in ana haka to kullum ana samun waɗansu suna hitawa. To su ko 'yan gaban kansu, a ce hukuma ba ta gani ba ko bai gani ba, ka ce wai ka yarda da ganin Nijar, uban wa baka ga dama? Shedan haka bai hakko annabi ko baka ga iko. Wai ko dan an mai da addinin Najeriya kowa shi gaban kai ne. Kai in mallamin Nijar, hukumar Nijar ta ce ba ta yadda an ga wata barin an ga Najeriya, mallamin Nijar ce ya sanarwa. In sun kaɗa mai suka kaɗa cikin wata sahara, wallahi sai dai lahira. Amma mu da Najeriya hukuma ta lalace, kowane ɗan iska ya ja da mara ta shi ke zan dodo a ce wallahi ya gagara. Gagara me yi? Hukuma babu. Ga turji ɗan iska kuma ɗan iska kuma zan gagarare. Ai babu abin gwamnati babu Najeriya. Haka a ji tsoron Allah, ita hukuma ta ja shubha, amma su ko malamai su ji tsoron Allah, su bar jangararren ba mutane don ɗaya biyan bukatunsu. Akwai wani wanda na ji yayi kaset yana sanarwa wai suna da hujjojinsu. Dukkan hujjar da ya kawo, sarkin musulmi an kai mena ya ƙi yadda ba, ba a gani ba, bai sanarwa ba, su da kawo wannan. Wani kuma ga ruɗa mutane na man ja'al babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasida, in ji mai tuwatar kami. Duk wanda ya gama babu biyu magana guda ya ce to yayi mu qiyasi, mummunan qiyasi. Ba ka hada ana maganar sarkin musulmi a Najeriya ba a ga wata ba, sai ka ɗauko maganar cewa sarkin musulmi an gwada mai yaƙi yadda. Don Allah guda ce. Su ko 'yan ruɗani wallahi ba waɗanda za su halaka malamai. Kuma ku malamai ku yi haƙuri, ku ko ku ji tsoron Allah. Wallahi 'yan kuwa na kashe ku da hukun jahannama. Kaga 'yan atara Allahu akbar malam na naji da Allah suna ruɗa ka, sai ka ɗauka ganin cewa kai babba haƙi, ashe wallahi kana komai kace ana bi shi ina ƙara zuga ka faɗin mallam. Ba annabi na kawo aiki ba, kuma ba annabi ka wakilta ba, wallahi shi ka wakilta. Duk mai sanadiyar rusa al'umma da kai ne don ɗai biyan buƙatuwar kansa, wallahi ba annabi na kawo aiki ba. Annabi kan bai yadda a raba kan al'umma ba, bai yadda a rusa al'umma ba. Kuma annabi ya bar al'umma ta bisa ga tafarkin da za a haɗa kanta, bai bar ta ga tafarkin da zai wace kanta ba. Allah ta'ala ya samu gane. Masu rudani na uku, yan sai mun gani daga wahayin wa, daga wahayin wa su ko sai sun gani, ba na abin nabi na ba. Wallahi annabi kan an gani ya ɗauka kuma ya umarni a ɗauka. Hasili annabi ran sallah an zo an gaya mai annabi an ga wata, ya ci abinci, ya umarci mutane a yi sanarwa kowa ya ci abinci, amma idi ya wuce sai gobe a yi shi. To in annabi na aji azumi tsakiyar rana an ce an ga wata, kai yanzu ka ce wai kai baka da wala sai ka yi idonka, wai sai wata rana ga wata ya kusa, ah to ai da wacce sai da gani kanka, to wai na karanta tunda na shari'a Allah rubuce take. Allah ta'ala ka shirya da muwa, Allah ka mai da mu akan hanya. Wa yajibu sawmu ala man wasala ilayhi al-khabaru bidhalika, ya zan wajibi ga ɗaukar azumi ga dukkan wanda labari ya isa mai cewa an ga wata. Wala yura'i fi zalika al-matali'ul nujum, ba a kula da maleƙan wata. Yace wal bilad al-islami kullaha wahid, garuruwan musulunci duka guda ne. Wannan magana ɗaya ce daga cikin maganganun malaman duniya tun daga Imamu Maliki da Shehu Islami da Taimiyya. Maɗali al-hilal suna da ikhtilafi a duniya da saurakin kamar malamai suka gabato. Wata ƙasa na isa wata ƙasa gani.
Akwai malaman da adda ra'ayin in aka ce an gani wata ƙasa, wata ƙasa na iya aikansa. Amma shi fatawar Maliki yana da biyu. Akwai inda ya ce wata ƙasa na isa wata in hukuma ta yadda, amma ba kai ka ce ka yadda ba. Ko mata ka ta ga wata, baka isa ka ce ni tun da na da mata ta wala ta gani ni ɗauka zani, to baka wa Allah da'a ba. Ko kai ka ga wata an ka ce duk Najeriya kai ɗaya ka ga wata, kuma hukuma ta ce ba ta yadda ganin ka ba, kai ɗaya ya zan wajibi ka ɗauka, duk da ɗanka da ɗiyarka da matarka ta zama wajibi su ɗauka ba, kai ɗaya an ka azama. Kuma idan aka je sallah kuma dole na ka jira sai al'umma sun aje a sallah tare. Waɗanda bayanai suna cikin littafi da yawa, amma malamai na ruɗe mutane suna na ƙasa mu kullum ne saboda a ce ma dodo kake babba haƙe da faɗar girman Allah ka shirya da muwa. To wajibi na mu ji tsoron Allah, abi abin nan da shari'a ta ce ai. To in an ka ce an ganai, amma fatawa ta biyu ana iya ɗaukar wata ko ina. Shehu Islam Ibn Taymiyya ya yi littafi akan matsalar madalilul hilali, saɓanin malamai da maganganun malamai da dukkan ra'ayuka, ya yi bayani gamsashe gare shi. Allah ta'ala ka shirya da muwa. Don haka in mutum yana da tsayawa da tsuhi karanta shi gani, in mutum yana kallo akwai sharhun Subul Salam, sharhun Bulugul Marami, ya fitar da maganganu akan matsalolin ganin wata na malamai, ya yi bayani cikakke wanda in mutum ya karanta ya bi sharhin nan yana natsar da shi, shi aji makamai ne na rikici. Akwai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ita ma ta yi bayani gamsashe akan waɗannan matsaloli na ganin wata. Nan littafanmu na gida akwai Musbahu Saliki, yana da sharhi mai suna Sirajus Saliki. A cikin wannan babe na magana wata, mai sharhi abin nan Sirajus Saliki ya yi bayani cikin harshe mai sauƙi, kuma ya yi bayani gamsashe game da rikicin ganin wata da haƙƙin ganin wata da wanga. In mutum ya karanta sai shi natsar da kai ne, shari'a gaba takata ba, rubuce ne suka taka iske ta, in ka bi ta nan bi ta sai a huta zama lahiya. Allah ka ba mu iko. Allah ya ce idan wa man kana maridan, wanda ya zama rashin lahiya, au ala safarin, ko yana halin tahiyya, fa iddatu min ayyamul ukhar, ya karga su kwanuka da taqaddama misluhu, malace irin sa ya gabata. Wa karrara, an maimaita shi na Allah ya tawahama nasahu, kada kai dan tuhum macewa an shahe wannan hukunci bi ta'mimi man shahida, don game wanda an kace duk wanda wata ya zo an game, an ce kowa an kace an ga wata, to har yau kana nan mai usuli kai. Allah ce yuridullahu bikumul yusra, Allah na son sauƙawa gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah bai son tsanantawa gare ku. Allah ka sauƙa mana. Wali hadha, don haka ne abaha lakum fitra, Allah ya halatta muku cin abinci fil marda, a cikin halin tahiya, a rashin lahiya, wa safarin tahiya. Wa likauni zalika fil ma'ana al illa, wannan kuma da tana da wata illa aidan kuma li amrin bisawmi, ga umarnin da an ka baku ga azumi, to amma ga kada wata illa da ka hana ka a dafa alaihi. Wala tukammilu, Allah ce ku don ku kammala bi takhafifi, an karanta ba shadda, wata shadida an karanta shadda. Wala tukammilu iddata, ai muku wannan ne ku kammala kidan iddata sawmin Ramadan, kargen watan Ramadana ku kammala shi cikakken sa. Wala tukabbirullaha, kuma ku yi wa Allah kabbarori inda kamaliha, lokacin da aka kammala azumi za a je idi a fitar da kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, zuwa da dawowa da halin idin. Haka da halin huduba na liman shi ma ya sa kabarbari ciki. Ku yi kabarbari ga Allah alama hadakum, ga abin da Allah shi da ku a shadakum li ma'alim dinihi, ya shaida ku ga sana ilmin sana addini. Allah ya muku wannan tsari na rayuwa, ya tsara muku ibadodi, wala allakum tashkurun, dan cewa ku zama masu godiya, tashkurun Allah ala zalika, ku gode ma Allah ga wannan ni'ima da Allah ya muku ta azumi da sauran ibadodin da Allah ya tsara muku don samun kaso mai yawa a wajen Allah gobe kiyama. Walamma kana shahr Ramadana shahru sawmin wa shahrul mubarak, yayin da ya zama watan Ramadana wata na azumi, wata mai albarka, yurji fihi ijabatu du'a, cikin azumi ana fatan karɓar addu'a. Zakar Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala, Allah ya ambata mana ijabatu, karɓar Allah da yake yi ala sa'ilin, ga wani mai tambaya, jama'atun nabi ma tare suka tambayi manzon Allah, a qaribun rabbana, Suka ce shin ubangijinmu da muke bauta kusa yake? Au ba'idin, ko wani najihi mu gana da shi, au ba'idin farnadihi, ko Allah nesa yake in mu kuwar na nesa don hiji abin da muka faɗi. Faƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayar da ansa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ga masu tambaya, Allah yana nesa ne ko yana kusa? Allah ya bayyana ma Ubangiji yana tare da bayansa da sani ne duk inda suke. Ba wani saƙo da logo da za ka shiga Allah ba ka tare da shiya, yana sane da kaya, yana da ilimi a kanka, kuma yana ganin ka, yana tare da kaya. Buƙatuwa mai roƙon Allah ya cika sharuɗan karɓar ibada. Sai Allah ya ambata mana kaɗan daga cikin karɓar ibada waɗanda kuma su ne suna cikin masu muhimmanci. Allah ka ba mu iko. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayan ka suka yi ma tambayoyi suka yi ma tambaya a kaina, idza aradu, suka yi niyya an yas'aluni, su roƙe ni, to ka gaya musu fa inni qaribun, ai Allahu qaribun, Allah makusanci na, minhum, ga bayansa, bi ilmihi, da ilimin Allah, duk inda kake ba inda za kana sai tare da Allah. Fa khabarahum bi zalika, ka ba su labari da wannan. Kuma ujibu da'awatar da'i, dukkan wanda ya kiraye ni ya roƙan ina ji, ina kuma karɓa addu'a ce da fatas in biya mai ita idza da ani, idan ya roƙe ni. Bi inalatihi ma sa'ala, in samu mai abin da yake buƙata in biya mai shi. Sharadi fal yastajibu li, duk mai san Allah ya karɓi addu'a tai, ka karɓi kiran Allah, du'a'in bi da'a ta ka san mai da'a ga Allah. Ba ka saba mu Allah kuma ka ce kullum kana son Allah ya biya ma bukatarka. A bi Allah, ka yabi Allah, ka wa Allah kirari da yabo, kuma ka tashi lokutan da shari'a ta ce ana buƙatar karɓar addu'a, sai ka gani shi ko Allah ya shirya ma ƙa'ida na biyu ce wali uminu bi, su yi imani da ni, ya dumu alal imani bi, su dawoma da imani da Allah shine ubangijin su, ba su wa Allah shirka. Kar ka zan gobe Allah gobe gunki, a Allah kawai ka fuskanta. In sai wannan la'allamu haƙiƙan su yarshudu shirya ta duniya zuwa shirayu. Wa rashidu huwa salahu min khilaf al-gayy wal dalal. Abinda aka ce ma rushdu shari'a shine kartuwa ka zan nagari, sabanin halaka da bata. Allah shi kare mu. Summa raja'a bina siyaqun ila kalami ala sawmin tamamin ahkami. Sannan Allah ya dawo da muwa lokaci yayi, lokaci yayi. To abinda muka yi ba Allah ta'ala kuma mu lada akai, kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da maya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa da muke cikin ta a wannan ƙasa. Allah muna buƙatar taimakonka da agajinka. Allah ka jarrabe mu da barkatattun shugabanni. Allah ka yi mana arzikin gyarawa, ka kawo mana shugabanni na gari masu kishin al'umma, masu kishin ƙasa, masu kishin addinin su. Allah duk wanda bai da wanga Allah kakka kuma ba ko kasu da ƙasa mu. Allah ka ba wa'anda ka tausayin al'umma, ka wa wa'anda al'umma a gaban su, masu tumaye-tumaye su ce al'umma suka wa aiki, inda gaskiya suka yi Allah ka ba su sa'a. In ko su ciwa-ciwata Allah ka rusa suka kawo mana masu gaskiya. Duk wanda ka tumaye-tumaye a ƙarƙar fati ko ka ƙarƙar fati, in ne don yaudara na ya samu na shi ma mu haɗo mu haɗa, Allah haka ba sa'a. Almula duk mai yi da gaske kishin al'umma gana ya kai ba kara muna ya kai ba goro kamar abin sai suwa, Allah haka ba sa'a. Buhari haka ya taimuna kuka ce zai to samu na ya kai ya gina rami ya kaɗa mu. To Allah ga waɗansu su ma sun to suna cewa to saboda suka yi inda gaske suka yi Allah ka taimake su, in ba su da gaske Allah ka wargaza su. Waga gwamnati in ba ta da gyarawa Allah ka kawo mata ko jin mulki na, Allah ka kawo mana fita a ƙasar ga, Allah ka yaye mana dukkanin damuwar mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.